Assalamu alaikum. Malam, jiya na ji addu'o'in guda biyu ka kawo da kake cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi. Na haddace kamar yadda ka karanta jiyan. To sai nake dan so kaɗan mun ƙarin bayani akan ita na biyu domin samun fa'idantuwa.
Masha Allah, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle kamar da muka ambata jiya cewa wannan addu'o'i na Annabi Musa ne wa'inda ya Allah ya tsirar da shi daga maƙiyin shi kuma maƙiyin al'umma, maƙiyin addini, Fir'aun. Yake cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qaumil kafirin. Wannan shine cikon waccan addu'ar wanda duk wanda zai yi da wannan buƙatar zai yi su a lokaci ɗaya. Wannan wa najjina bi rahmatika min alqaumil kafirin tana nuna mu'amala da ya kamata musulmi ya koya daga Alƙur'ani tsakanin shi da waɗanda ba musulmi ba. Na farko mu sani cewa waɗanda ba musulmi ba duk sanda suka nuna lalle akwai wannan ƙiyayya, to don haka ka riƙa roƙon Allah cewa ya tsirar da kai da duk wani makirci nasu. Yes, ya halatta kai mu'amala da su, amma ka ci gaba da addu'a na Allah ya kiyaye ka, kamar da muka samu wannan darasin ga annabawan Allah, musamman Annabi Musa wanda ya haɗu da babban fanɗararre, babban ɗagutu, babban kafiri a duniya. Don haka ba dubara shi bane, ba ƙarfin shi bane, sai yake cewa ya Allah, rabbana la taj'alna fitnatan liqaumiz zalimin. Na'am, na'am. Wa najjina, ya Allah ka tsirar da mu da ni da mutane na min alqaumil kafirin, ya Allah daga mutane waɗanda suka kasance kafirai. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu har da shi wa'annan addu'o'in guda biyu domin mu riƙa yi domin Allah ya tsare mu. Aya ta 85 da aya ta 86 a cikin suratu Yunus alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.